A labaran na yau za ku ji cewa Majalisar Wakilan ƙasar nan ta ba da shawarar gina gidajen yari na zamani. A kuma labaran na yau za ku ji cewa wata sabuwar cuta ta ɓulla a jihar Zamfara. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutane 60 a Afghanistan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 12 ga watan Mayun shekarar 2024. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta bayar da shawara a gina gidajen yari na zamani a jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan domin kaucewa yawan fasa gidajen da ake fama da shi. Shugaban kwamitin gidajen gyaran hali, Chinedu Ogani, ya buƙaci haka yayin da kwamitin ya kai ziyara gidan yarin Suleja da aka fasa kwanakin baya. Ya ce akwai buƙatar a samarwa fursunoni tsari mai kyau na wajen zama don abin da ake ciyar da su baya isar su. Muna kuma da buƙatar kula da gidajen yarinmu yadda ya kamata. Garambawul ɗin da aka yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya mayar da gidajen yari zuwa ƙarƙashin ayyukan yau da kullum a cikin kasafi. Don haka dole duka gwamnatin jihohi 36 da ake da su su yi aiki da doka wajen gina sabbin gidajen yari na zamani. A wani labarin kuma, Sarkin Tikau da ke jihar Yobe a arewacin ƙasar nan, Alhaji Muhammadu Abubakar Ibn Girema, ya rasu. Ɗan uwan sarkin, Alhaji Abubakar Talba, ne ya tabbatar da rasuwar yayan nasa ga manema labarai a jiya Asabar. Ya ce Ibn Girema ya mutu ne a Potiskum ranar Juma'a da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ya rasu yana da shekaru 70 a duniya. An kuma yi jana'izar sarkin da misalin ƙarfe 4 na yamma kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a jiya Asabar. An naɗa Sarkin Tikau a ranar 25 ga watan Yuni shekarar 2001 kuma ya shafe kimanin shekaru 3 a kan karagar mulki kafin rasuwarsa. Najeriya ta hana ofisoshin jakadancin ƙasashen waje amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje don gudanar da ayyukan neman takardun biza da sauran harkokinsu. Ƙasar da ke fama da matsalar karyewar kuɗi wato Naira ta umarci ofisoshin jakadun ƙasashen wajen su ringa amfani da kuɗin ƙasar wajen gudanar da hada-hadarsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce an ɗauki matakin ne domin magance mamayar da dala ta yi wa harkokin tattalin arzikin ƙasar nan tare da karyewar darajar kuɗin ƙasar wato Naira. EFCC ta bayyana hada-hada da kuɗin ƙasashen waje da ake yi a ofisoshin jakadun wajen a matsayin wata barazana ga tattalin arzikin ƙasar da ƙarfi ko ƙimar ƙasar. A baya-bayan nan Najeriya ta fuskanci hauhawar farashin kayayyaki tare da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da ba a taɓa gani ba, musamman a cikin wannan shekarar da muke ciki. A wani labarin, gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana bin dukkan matakan da suka kamata domin gano da kuma daƙile yaɗuwar wata cuta da ta ɓulla wanda ba a kai ga tantance kowace iri ce ba. Gwamnatin jihar ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Wasu rahotanni sun ce akalla mutane 177 ne suka kamu da wannan cutar, kuma mutum huɗu suka rasa rayukansu a sanadinta. To amma gwamnatin jihar ta musanta adadin, tana mai cewa sai an kammala bincike sannan za a iya gano ko mutum nawa ne suka kamu da cutar da kuma waɗanda suka mutu sakamakonta. Kazalika gwamnatin ta kuma ɗauki matakin killace waɗanda suka kamu da cutar don daƙile yaɗuwarta. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A wasannin da aka kara a Premier League na jiya Asabar, za mu ga yadda Manchester City ta ci gaba da jiƙawa Arsenal aiki, wato tana hana ta damarmakin cin gasar Premier League ta wannan shekara, inda ta lalasa Fulham da ci 4-0. Bournemouth kuwa da Brentford sun tashi 2-1, inda Brentford ɗin ta lalasa Bournemouth. Ita kuwa Everton ta yi wa Sheffield United ci 1 mai ban haushi, yayin da Newcastle United da Brighton suka tashi 1-1. Tottenham kuwa ta ci Burnley ci 2-1, yayin da West Ham ta yi wa Luton Town 3-1. Crystal Palace kuwa ta samu Wolverhampton mata ci 3-1 ita ma, yayin da Chelsea ta samu Nottingham Forest ita ma ta mata ci 3-2. A gasar La Liga ta ƙetare za mu ga inda Mallorca ta yi wa Las Palmas ci mai ban haushi, ita kuwa Villarreal ta samu Sevilla ta mata 3-2, yayin da Real Madrid ta zazzaga wa Granada kalle 4 da araga. Athletic Club kuwa, wato wacce aka fi sani da Athletic Bilbao, ta yi wa Osasuna canjaras inda suka tashi 2-2.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, hukumomin Taliban sun ce akalla mutane 60 ne suka mutu a wata ambaliyar da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haifar a arewacin lardin Baghlan. Sama da mutane 100 kuma sun jikkata. Kakakin ministan cikin gida ya shaida manema labarai cewa ƙarin mutane masu yawa sun maƙale a cikin gidajensu.
Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwan da ke hanƙoro ya ringa shafe gidaje a ƙauyuka da dama, ya bar wurare da dama a rushe. Jami'ai sun ce ana hasashen samun tsawa a cikin kwanaki masu zuwa, wanda hakan zai iya ƙara adadin mutanen da abin ya shafa. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa Majalisar Wakilan ƙasar nan ta ba da shawarar gina gidajen yari na zamani. A kuma labaran na yau kun ji cewa wata sabuwar cuta ta ɓulla a jihar Zamfara. Daga ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa ambaliyar ruwa ta kashe kimanin mutane 60 a Afghanistan. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.